A yayin da aka koma makaranta bayan hutu da aka gudanar, wanda kawo yanzu an shiga zango na uku, don haka ne ma sakataren zantarwar hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Fenuel, ya gabatar da jawabi na musamman na jan hankali ga iyaye da ma shugabannin makarantun gaba da firamare, inda da farko ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa aka kammala hutun lafiya, tare kuma da gode wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa bisa ƙoƙarinsa da yake yi na inganta ɓangaren ilimi.
Zan gode ma Allah Maɗaukaki shin da ya kiwo mu ya kawo mu wannan lokaci lafiya. Muka yi hutu da yara da iyayenmu duka, ya tsare mu muka zo wannan zango na ƙarshe na karantarwa da kuma karɓan koyaswa. A gaskiya zan sake kuma gode ma shi mai girma shi gwamna na Adamawa State, wanda yake da hangen nesa zuwa ga ganin ilimi ya samu cin gaba, musamman yara da ma ba sa da begen karatu su samu wannan bege na yin karatu. Na gode masa domin kyakkyawan shirin da yake da shi a fannin ilimi da kuma biyan bukatun da yake kawowa da shirye-shiryen da yake kawowa domin ci gaban ilimi a jiha tamu ta Adamawa. Kamar yadda ka faɗa, kira da nake so in yi musamman zuwa ga mu iyaye. Yanzu za a koma zango na ƙarshe. Yana cikin mun yi zango na fari, na biyu, yanzu wannan na uku a ciki muke haɗawa mu sami tabbacin cin jarabawan yaro zuwa aji na gaba. So idan yaro bai iya ya ci wannan zango ba, zai ba da wahala ya tafi aji na gaba. So yana da kyau mu iyayen yara mu tabbatar mun goyi bayan 'ya'yanmu sun koma makaranta. Ba wai musamman kamar waɗanda suke je ka ka dawo, wanda suna kwana a gida. Akwai ba wani ɗawainiya wanda za su shiga ciki mai yawa ba. Tunda gwamnati ta rigaya ta ɗauke mana nauyin biyan kuɗaɗe da sauransu. Ba abu ne wanda za a ajiye yaro a gida wai babu kuɗi ba. Duk yaron da ya zo ya yi karya, wai kaza kaza, wasu su ce a'a 10,000, wasu 5,000. Please, a je wurin principal a tambayi gaskiyar magana. Musamman wannan lokacin da muka shiga shirin jarabawa na WAEC da NECO suna nan. Yara suna zuwa da kararraki daban-daban domin su ga cewa sun yaudari iyayensu, sun samu kuɗaɗe na biyan bukatunsu. So a tabbatar an je an samu principal an tada da shi. Kuma mu kuma muna kan sa ido, duk wani principal da zai ƙara kuɗi fiye da abin da mu muka sani ba zai yi masa daidai ba. Shi ya sa muna jan kunnen kowane principal ya tsaya a kan aikin shi. Waɗannan yayan nan yayanmu ne. Idan muka yi wasa da iliminsu, muna wasa da ƙasarmu, muna wasa da cin gaban jiha tamu ta Adamawa. Musamman yara kuma su zama da biyayya, su zama masu faɗin gaskiya. Duk yaron da ba zai kasance da biyayya ba, ba zai kasance da faɗin gaskiya ga iyayensa ba, yana nema ma kansa la'ana ne. Shi ya sa wasu yara ba za su zama yaran kirki ba domin iyayensu sun riga sun yi musu baki, wanda kuma ba ma so Allah ya ɗauke mana shi. Bari bakunan iyayenmu su zama masu furta mana abun alheri, su ce mana za mu zama 'ya'yan kirki, su ce mana za mu zama 'ya'ya waɗanda Allah zai ji daɗi da su. Idan akwai abokanai, please, ina kira ga 'ya'yanmu 'yan makaranta su nisanci duk wani abokin da yana da halin banza. Kada a ja shi a kai shi makaranta. Kada a ja shi a kai shi gida. Kada a ja shi, a tabbatar cewa abokin da kake yawo da shi aboki ne wanda za ka koyi abu mai kyau a wurinsa. Ba aboki ne wanda za ka koyi harkan mugunta ko harkan cuci ko harkan sata ko harkan wasu halin da ba shi ba. A tabbatar cewa yara kun tafi tare da abokanai waɗanda za su koya muku abu mai kyau. Shine jan kunnen da zan yi ma ɗalibai na
Jawabin sakataren zantarwar hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare kenan, Mr. Birsan Fenuel.